Nihad ta gama shirya ta ɗau gyalenta ta fita zuwa falon Mami. Daidai corridor ɗin da zai kai ta falon suka haɗu da shi. Yana zuwa ta opposite ɗinta. Ta ƙi yarda su haɗa ido har ta iso ƙofar za ta buɗe. Ta ji ya fusgo hannunta ya bar bakin ƙofar. Zaro ido ta yi tana bin sa ta ce, "Me haka ne kake ja na haka?" Bai saurare ta ba yana tafiya da ita balcony ɗin fat ɗin ya shiga tare da ita. Ta dinga bin domin ɗin wajen da kallo. Kai ba za ka ce a ƙasar waje ba ne. Can ta kalle shi ta ce, "Me kake jana?" Ya ce, "Ba na jin wannan yaren." Ta wani kwaɓe baki ta ɗauke kai tana kallon titi. A taƙaice ya ce, "Zan baki waya kamar yadda aka ce in baki. Amma ina son tunatar da ke shi aure ko ma wane iri ne daraja ne da shi, sannan ba abin wasa ba ne. Ba ruwan Allah da auren soyayya ko auren ƙiyayya ko auren haɗi. So abu kaɗan za ki yi yanzu ki saɓa ma Allah ki ja ma kanki fushinsa." Da mamaki Nihad ke kallonsa har da buɗe baki. Bai ba ta space ɗin cewa komai ba ya ci gaba da cewa, "Dama kawai ina mutunta iyayenki ne shi ya sa har yanzu ban raba auren da ke tsakanina da ke ba. Ina jiran lokaci ne ya zo, sannan kuma ba zan iya sakin ki a halin da kika shiga yanzu ba. Don a sanda mahaifinki ya nuna baya buƙatar ki da ke a garin da yake, sannan ya kamata a sannan ya kamata a ce na rabu da ke na kama gabana, don dama saboda shi nake zaune da ke, amma ban yi hakan ba. Tausaya miki da nake ne dalilin da ya sa har yanzu aurenki ke kaina. So a halin da ake ciki yanzu ba zan so a rubuta miki zunubi ta dalilina ba. Don haka idan na lura ba za ki daraja martabar auren ba kuma za ki janyo ma kanki fushin Allah, to zan raba auren da ke tsakaninmu don dama ya fi miki sauƙi. Ni ma kuma dama ina fatan na yi hakan a lokacin da ya dace, a lokacin da ya kamata. Idan kin yi nisa a karatunki kin kusa kammalawa, kin shirya da mahaifinki, kin yi ƙoƙarin gyara abubuwan da kika ɓata wa kanki, kin kuma sake fahimtar rayuwa, kin fahimci duniya da mutanen da ke cikinta da kyau. To ina tunanin a wannan lokacin ba ni da abin da zan yi da ke sai na baki duk abin da za ki. Don haka na riƙe waya kuma yanzu zan baki. Amma kuma yin alaƙa da wannan gayen." Sai kuma ya shiru. Nihad dai kallonsa kawai take ya ce, "To yanzu wanne kika zaɓa ko ma me kika zaɓa ya rage naki. Ina miki abubuwa da yawa ne ba don kin cancanci in miki ba sai don darajar iyayenki." Yana gama faɗin haka ya ciro waya aljihunsa ya miƙa mata yana kallon ta ya ce, "Zan kuma yanke shawara nan da 'yan kwanaki." Ta sa hannu ta amshi wayar ya juya ya bar wajen. Nihad ta shiga falon Mami ta tadda Mami na jiran ta su yi breakfast. Bayan ta zauna shayi kawai ta iya sha sai kuma dankali da ta ci kaɗan. Tana dai zaune idonta na kan TV, abubuwan da Khalil ya gaya mata na dawo mata. Taɓa baki kawai ta yi aka buɗe ƙofar duk suka ɗaga kai. Anty Hassana ce ta shigo falon. Bata amsa gaisuwar Nihad ba tana kallon Mimi ta ce, "Ke ina uwarki?" Mimi ta miƙe ta shiga ɗakin Mami. Anty Hassana ta dinga hararar Nihad a hankali. Nihad ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita daga falon. Don haka kawai ta ji tana tsoron matar. Anty Hassana ta bi ta da harara tana ta tsaye har Mami ta fito. Mami na kallon ta ta ce, "Mun tashi lafiya?" Anty Hassana ta dakatar da ita ta ce, "Ba wannan ya kawo ni ba. Ina ce ai ko ba komai Hajiya Fatima yanda za ki mutunta uwar mijinki da tana raye. Haka ya kamata ki girmama ni ki mutunta ni don ni ba banza ba ce. Da mijin nan naki da kike taƙama ya sha nono ni ya sakar ma. Amma na ga ba ki da wacce kika raina sama da ni. Yanzu a ce wannan yarinyar da ta zo gidan nan tun jiya har ta kwana zuwa yau ya dace a ce ba ki tura ta ta gaida ni ta gaida Aminan da ke gidan ba. Idan ita Aminan ba ta isa ba ni ma ban isa ba kenan.
Kawai yarinya ta shigo gidan mutane tsabar ba a nuna mata matsayin waɗanda ta samu a gidan ba, sai ka wuce ta wuce ba ta gaida ka ba. Ko da ɗaga kai ba za ta yi ta kalle ka ba, to akan wane dalili? Mami ta kalli Mimi ta ce, "Mimi, je ki kai ta ta gaishe su." A fusace Anti Hassana ta ce, "A ba ma buƙata ta je ta gaida wa. Kawai dai ina ƙara baki shawara ki daina abin da yake. In raini kike ji a gidan nan, to kar ki matso da shi inda nake, dan ni ba abokiyar yinki ba ce." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin kamar iska. Mima ta kalli Mami ta ce, "Me isa wai ko da yaushe suke haka ne? Daga wannan sai su koma wannan." Mami ta ce, "Je ki kai ta na ce ta gaishe su. Ban iya wahala da safen nan ba Mimi. Da na san abin da ya kawo ta kenan ma ni cewa zan yi ki ce mata ina bacci." Mami na kaiwa nan ta juya ta koma ɗakinta. Khalil na zaune a falon abban shi ya jira har ya gama wayar da yake yi na kusan minti 10. Abba na kallon shi bayan ya gama a taƙaice ce, "Akwai abin da zan taimake ka da shi?" Khalil ya gyara zama ya ce, "CV ɗina nake so da kuma makullin gidajena da kuma takardun filayena da motata. Ina buƙatar su gaba ɗaya. Sannan kuma ina so a saka min business account ɗina." Kallon sa kawai Abba yake can ya miƙe yana kallon sa da kyau ya ce, "Tun da dai ka biya bashin miliyan 800 ɗin da ake bin ka, idan ba haka ba duk waɗannan kadarorin da ka lissafo ina mai tabbatar maka siyar da su zan yi kuma ba su kai biyan bashin ba ma, shi kuma CV ɗin in ƙona. Bayan haka kuma na ai na ɗau nauyinka." Khalil ya dinga kallon mahaifin nasa Abba ya ce, "To yanzu ka fita kafin na harbe ma ƙafa." Miƙewa Khalil ya yi ya nufi ƙofa kamar zai tashi sama ya buɗe, sai kuma ya juyo ya ce, "Amma mahaifi, amma baba, ba zan iya biyan fa abin da ban san komai a kan shi ba." Yana faɗin haka ya fice daga falon, direct ɓangaren Mami ya tafi. Mami na ganinsa ta miƙe ta ce, "Lafiya?" Yana huci ya ce, "Mami, me yasa har yanzu Abba ke danganta miliyan 800 ɗinsa da ni? Ina zan kai miliyan 800?" A hankali Mami ta ce, "Saboda kai ya ba, a hannunka ya san kuɗin shi." A fusace Khalil ya ce, "To ni ban san komai akan kuɗin nan ba. Me yasa ba zai yarda da ni ba?" Mami ta ce, "Yanzu me ya kawo maganar kuɗin?" Ya ce, "Na je na same shi zan anshi abubuwan da ya amshe min." Mami ta ce, "Amma ai na hana ka ko? Yanzu da ya ƙwace ma kadarorinka da komai me ka rasa?" Khalil na girgiza kai ya ce, "Ba zan iya ci gaba da zama ba na aiki ba Mami. Ya sa an kore ni daga aiki. Kuma to ya bani CV ɗina nemi wani aikin a wani wajen mana ko a waje ne mana." Mami ta ce, "Idan da ka saurare ni da baka je masa da maganar CV ba Khalil, me kake buƙata da haka da baka samu ba yanzu haka? Baka fi wani mai aikin samu ba duk da haka kowane wata fa ina tura ma 300,000 banda wanda ƙannenka ke baka. So me za ka yi da CV yanzu?" A fusace Khalil ya ce, "Ni neman auren Nadiya ma bana so ya je mun. Zan samu kawu kawai su je." Yana faɗin haka ya nufi ƙofa a fusace. Mami ta buɗe baki sai kuma ta ce, "To ai mun yi magana da shi jiya ya ce sati mai zuwa zai tura wakilai su je neman auren. Kar ka fara zuwa wajen kowa idan ba ɓacin ransa kake son gani ba." Tuni Khalil ya fice daga falon. Hajiya Amina ta shigo ɓangaren Anty Hassana ta ce, "Anty Hassana, kin ji abin da oga yake ce min ɗazu kuwa?" Anty Hassana ta ce, "Me ya ce?" Hajiya Amina ta ce, "Wai satin da za a shiga zai tura a nema ma Khalil auren yarinyar nan dai. Ita Fatiman ta masa maganar haka." Anty Hassana ta gwalo ido ta ce, "Da gaske?" Hajiya Amina ta ce, "Wallahi kafin ya fita yake sanar min." Anty Hassana ta ce, "Ai ko bai gaya min ba kuma na shiga gaishe shi ɗazu." Hajiya Amina ta ce, "To dai shi ne na ce bari in zo in same ki."
Anty Hassana ta ce, "To bari in yi wanka, zan fito yanzu." Hajiya Amina ta ce, "To sai kin fito." Daga haka ta juya ta fita. Anty Hassana ta miƙe da sauri ta ɗau wayarta ta shiga ɗaki. Ta yi dialing lambar aminiyarta. Tana ɗaga ta ce, "Ke kuma haka ake? Daga cewa kina zuwa sai in ji shiru." Daga ɗaya ɓangaren aminiyar tata ta kece da dariya ta ce, "Ke dai bari na shigo, na shiga ribibi ne. Ai dama sai dai ki gani yau ko kuma sai tafiya Kaduna. Tafiya Kaduna ya kama ni. Ya gida ya Sajida?" Anty Hassana ta ce, "Lafiya lau, ni baki gaya min yadda kuka yi da mutumin nan kan maganar da muka yi da ke ran nan ba." Chamo ta ce, "Wallahi ya ce daga 950,000 ko biyar ba zai sake ragewa ba, kuma ke ma dai kin shaida aikinsa, ba fa kowa yake ma aiki ba, don shi aiki ma yawa yake masa." Anty Hassana ta ce, "Shi kenan, don wallahi yanzu Amina ta shigo take gaya min satin da za a shiga ma za a je neman auren yarinyar." Chamo ta yi wani dariya irin ta basawa ta ce, "Wuyarta ba a tura masa kuɗin an fara aiki ba, ke dai turo kuɗi kawai aminiya." Anty Hassana ta ce, "To Sadiya, yanzu kuma zan saka miki kuɗin, so nake da kansa zai birkice musu ya ce ya fasa bai santa, kuma dab da za a kai kuɗin." Chamo ta ce, "An gama. Sako kuɗi yanzu." Anty Hassana ta katse wayar ta tura mata kuɗin. Da daddare Mimi na falon Mami tana ta danna wayarta bayan sun gama cin abinci. Kallo ɗaya za ka ma Nihad ka gane gaba ɗaya tana cikin wani yanayi na ɓacin rai. Gaba ɗaya ba ta jin daɗi da zaman gidan. Nur ta shigo falon tana kallon Mimi ta ce, "Madam, Dad yana kiranki." Mimi ta ce, "Okay." Daga haka ta miƙe ta kalli Nihad ta ce, "Ina dawowa." Nihad ta gyaɗa mata kai ta nufi ƙofa, Nur na biye da ita. Nihad ta bi su da kallo, a hankali ta kwantar da kanta jikin kujera tana jin kewar nata abban. Bayan sun fita Nur na kallon Mimi ta ce, "Ni ba na son ta." Mimi ta buɗe ido ta ce, "Saboda me?" Nur ta ce, "Ba ki ga wani kallo da take mutane ba, bayan haka ba ta iya gaisuwa ba sai bin mutum da ido, me yasa take haka?" Mimi ta yi murmushi ta ce, "Amma kuma tana da mutunci, kawai ba ta son magana ne." Nur ta ce, "To wa za ta nuna ma rashin son magana? Me dalilin ta ma na tsaya a gidan nan? Na zaci kwana 2 za ta yi ta wuce." Mimi ta buɗe hannu ba ta ce komai ba tana ci gaba da tafiya. Miƙewa ne ta yi daga ƙarshe ta nufi ƙofa za ta bar falon. Kafin ta buɗe ƙofa aka riga ta buɗewa. Suna haɗa ido ta koma gefe ba tare da ta kalle shi ba tana jiran ya wuce. Ya shigo yana kallon ta. Ta yi ficewarta ta bar wajen ba tare da ta kalle shi ba, ya bi ta da kallo. Nihad ta shiga ɗakin da take ta ɗau wayar da ya ba ta ɗazu. Maganganunsa ne suka dinga yawo a kanta. Ta taɓa baki kawai shawarar Mimi ta ɗauka. Banda haka da ta ce masa ya sake ta ɗin mana, me yake jira? Bayan haka ma. Ta yi shiru kawai. Miss call ta gani na wata baƙuwar namba ta waje. Ta shiga kallon lambar. Za ta mayar da wayar ta ajiye sai ga wani kiran da lambar dai again. Ɗagawa ta yi ta kai kunne ta yi shiru. Sallama ta ji ya yi mata da irin yaren da bakinsa na Larabci. Ta amsa ya ce, "Ya ce please?" Ta ce, "Da wa nake magana?" Da cikin Turanci suke magana shi domin baya jin wani yare sama da Larabci da Turanci. Ya ce mata, "Aiman Fadlullah ne. Na samu lambar ki a wajen ‘yar uwata Maryam." Nihad ta ce, "Okay." Ya ce, "To ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Za mu iya chatting a WhatsApp?" Ta ce, "Okay." Ya ce, "Thank you." Daga haka ya katse wayar. Ita ba ta ma san ko da WhatsApp a wayar ba. Ta dai shiga ta duba ta ga an buɗe ma WhatsApp ɗin da lambar. But amma ba a fara chatting ba. Sai shi kaɗai da ya mata sallama 'yan awannin da suka wuce ta yi replying sallamar. Da English ya shiga yi mata gabatar mata da kanshi.
Shi ne babban ɗa a gidansu, yana da ƙanne maza biyu sai autansu mace. Ya ƙara mata da cewa daga Yemen yake, amma yanzu yana zaune a America, a nan ya yi karatun accounting. Ita dai Nihad karanta chat ɗin nasa kawai take, ba ta cewa komai, har ta manta rabonta da chatting kusan sati 5 kenan. Ganin ba ta replying ya ce, "Kina ji na, Nihad?" Ta ce eh. Ya ce, "Okay, ki gaya min ke ma wani abu a kanki." Kamar dai ba za ta ce komai ba sai kuma ta yi masa introducing kanta a taƙaice a chatting ɗin. Ya ce, "Wow, hakan ya yi, zan zo Najeriya nan ba da daɗewa ba domin mu haɗu. Yanzu na fara jin salama a cikin raina." Duk hirar turancin shi yake yi, sai dai ta yi masa reply da okay ko kuma ta yi shiru har sai ya tambaye ta tana ji. Ta kula mutum ne gaba ɗaya da ba ruwansa kowa, surutunsa yake jikinsa a sake, sannan wayayye ne sosai. Haka suka yi ta chatting kusan awa ɗaya, babu abin da ya ɓoye mata game da kanshi. Ya tura mata hotonsa da iyayensa da ‘yan uwansa, duk ta gansu kyawawan Larabawa kamar su suka yi kansu. Da ya requesting ta tura masa nata hoton, ba ta taɓa fuskantar haka a kanta ba. Sai yanzu ta raina kanta gaba ɗaya da suka gabata da kuma yanzu da Aiman ya buƙaci hotonta. Jin ba ta ce komai ba ya ce, "Nihad." Ajiye wayar ta ta koma hankali ta kwanta. Bayan kusan minti 15 sai ga wayar ya fara ringing. Ɗaukar wayar ta yi tana kallon screen ɗin, sai kuma ta ɗaga ta kai kunne ta yi shiru. Ya ce, "Na ɓata miki rai ne?" Ta ce a'a. Ya ce, "To ki yi haƙuri da na tambayi hotonki." Ta ce okay. Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Ba zan sake tambayar ki ba." Ta ce good. Hiransa kawai ya ci gaba da yi mata. Ta kalli agogon da ke nuna 11 da wani abu. Ta ce, "Zan je in kwanta." Na yi mata sallama ya kuma yi mata godiyar bashi lokacinta da ta yi. Ta jira har ya katse wayar sannan ta kwanta ta lumshe ido. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Washegari da safe Mimi na ɗakin ta ta fito wanka tana shiryawa gaban mirror aka yi knocking ƙofar ɗakin tare da buɗewa. Ta ɗaga kai tana kallon ƙofar ya shigo ta ce ya Tana kallon ƙofar ya shigo ta ce, "Yayanmu, ina kwana?" Ya ce, "Cool. Kina da lectures yau?" Ta ce eh, yau muka koma. Ya ce, "Good. NIL ne makarantar naki ko base?" Ta yi dariya ta ce, "Yanzu yaya har ka manta makarantar da nake? To su Nur ne suke yin base da Farhana kuma take yin NIL." Ya ce, "Ok, yanzu na tuna. Yaushe za a fara yin JAMB ne wannan shekarar?" Mimi ta ce registration ake yi, an kusa zana JAMB ɗin ma ai. Ya ce, "Good. Wacce yarinyar ta samu admission a makarantar amma kuma za ta kai JAMB ɗinta. Don haka yanzu ki ɗauke ta ku je center ɗin da kuka yi JAMB a yi mata registration." Mimi ta ce okay. Amma fa ba dai yau ba don yau ina da lecture sai wajen ƙarfe 2. Ya ce okay, ku tafi makarantar da ita kawai. Mimi ta ce okay. Ya ce, "Amma kar ki gaya wa mami game da JAMB registration. Zan ba ki admission letter ɗinta ki yi mata presenting ki ce za ku tafi makaranta da ita kawai shi kenan." Mimi ta ce okay. Juyawa ya fita daga ɗakin bayan Mimi ta gama shiryawa ta tafi can ɗakin da Nihad take. Ta tarar da ita ma ta yi wankan har ta shirya. Tana zaune gefen gado ta yi shiru. Yau ɗin ma gaba ɗaya kamar ranta ɓace yake. Gaba ɗaya ta ji ba ta son zaman gidan nan, bai mata ba. Mimi na kallon ta ta ce, "Good morning, Nihad. Yayanmu ya ce za mu je ki yi rijista ɗin JAMB. So za mu fara zuwa makaranta saboda ina da lectures. Bayan na gama lectures sai mu je wajen." Nihad na kallon ta ta ce okay. Juyawa Mimi ta yi ta fita. A falon Mami suka yi breakfast, daga nan Mimi ta sanar ma Mami tare za su tafi makaranta da Nihad. Mami ta ce, "Wane makarantar ne nata?" Mimi ta ce makarantar mu ɗaya. Mami ta ce, "Da gaske?" Mimi ta ce eh.
Ga admission letter ta ma. Mami ta ce, "To, Allah ya sanya alkhairi." Mimi ta fito tare da Nihad daga falon Mami, suka kusa cin karo da Khalil. Daga sama har ƙasa yake kallon Nihad, gaba ɗaya ta sa mayafi. Ba ƙarami ba ne don yawancin duk medium Anty Maryam ta siya mata, ba irin wanda ta saba sawa a gida ba. Mimi ta ce, "Za mu tafi Mami." Ya ce, "Okay." Nihad ta wuce shi, Mimi na biye da ita, ya bi su da kallo har sai da suka yi nisa ya yi saurin cewa, "Mimi." Mimi ta juyo tana kallon sa. Nihad dai tsayawa kawai ta yi, bata juyo ba. Shi ma abin da ya sa ta tsaya ba ta son tafiya zuwa main falo ɗin ita kaɗai ne. Ya nufe su har ya isa inda suke, yana kallon Mimi ya ce, "Sorry, waya na za ki ɗauko min a ɗakina." Mimi ta ce, "Okay." Ta miƙa ma Nihad laptop ɗinta da ke hannunta ta ce, "Riƙe min please." Nihad ta amsa, Mimi ta juya ta bar wajen. Yana ta tsaye har ya daina hango Mimi. Nihad dai ta haɗe rai ta yi parking ɗinsa.